Gaba ta gaba ita ce, yanzu menene laduban da Musulunci ya gindaya idan kana so ka yi social media kuma ya zama ta kai ka zuwa alheri? Ga laduba nan guda 10, amma ba zan yi sharhin su ba saboda lokaci. Na farko shine ka yi amfani da social media. In dai har za ka shiga social media, to ka ɗauka cewa kai amana ne, kuma duk abubuwan gabbai da suke jikinka amana ne. Kar ka ci amanar waɗannan gaɓoɓin, ka bari ku je ku rikici da su a gaban Allah saboda social media. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun wa tashhadu arjuluhum. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ranar kiyama za a toshe bakinka da kake zaƙin bakin nan, sai a bari sauran gaɓoɓinka su za su ba da shaida. Kuma aka zo ranar kiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai sa wato gaɓoɓinka da kake amfani da su ɗin nan, idonka da jinka da sauransu, su za su yi magana. Idan aka zo magana akan me idonka ya gani, sai idon ya faɗa da kansa ya ce na ga kaza. Za ka ji cewa idonka ƙarya kake yi? Kunnenka ya ce na ji kaza, ƙafarka ta ce na je kaza, hannunka ya ce na latsa kaza, na taɓa kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutum zai zo yana rigima da gaɓoɓinsa. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Me yasa fata ta, me yasa kai kuma yau ba za ka rufa mun, kai kake lulluɓe da ni a duniya, a nan kuma ba za ka lulluɓe mun sirri na ba, ka zo kana ba da shaida a kaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ya ba dama wa kowa yi magana, ni ma yau ya ban dama in yi, ni ma sai na yi. Haka komi za a ba shi dama ya yi magana kuma zai faɗi gaskiya. Ka shiga social media da amanar cewa waɗannan abubuwa ba za ka ci amanar su ba. Allah ya sa su a jikinka ne don su yi maka amfani, kar ka lalata su ta hanyar social media. Abu na gaba shine ka ji tsoron Allah, ya zama ka yi amfani da social media wajen yaɗa gaskiya, musamman abin da ya shafi addini. Kada daga kaga an turo hadisi kawai sai ka yaɗa. Ai an ce a karanta abu kaza kafa 10. Ai an ce in ka tura wa mutum 12 ma za ka samu aljanna, wani ya gani annabi ya faɗa. Kana jin tsantsan tatsuniya. Kuma wani wai sai ya turo maka ya ce malam wannan gaskiya ne, kai baka san ƙarya ba ne kai tuntuni. Duk karatun da kake ji zaka iya gane wane ne wanda ya fito daga bakin malami, wane ne kuma wanda ya fito daga bakin jahili. Kowane mutum daga ɗakinsa zai zama shirya wani abu kaza sai ya tura muku, sai ya ce in an karanta kaza za a samu falala kaza. Kuma an ga annabi ma ya ce in aka yi kaza aka tura wa mutane kuma Allah zai biya masa buƙata. Allah ya tsare mu. Ku ji tsoron Allah akan yaɗe yaɗen da kuke. Duk abin da ba ku tabbatar gaskiya ba ne, duk abin da za ka yaɗa ka tura wani, ka tabbatar ya fito daga bakin malamin da ka yarda da shi ne sai ka tura, amma kai da kanka kar ka ƙirƙiro. In kuma ka ga na wanda baka yarda da shi ba ko kana jin shakka, to ka yi tambaya, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka'ida ta gaba ita ce ka tabbatar da gaskiyar labari kafin ka yaɗa. Kar ka je ka yaɗa wani labari na ƙarya. A sanadiyar labarin da ka yaɗa na ƙarya ya zai jawo mutuwar aure, ya jawo rabuwa tsakanin uba da ɗa, ya jawo rigima ta siyasa, ya jawo rigima tsakanin gwamnati da mabiya. Duk abin da ka san da cewa zai iya jawo fitina, to ka bari sai ka tabbatar. Ballantana ma abin da za ka rikita wa mutane addini, ka ce an ce an ga wata a gari kaza, na ruwanka? Ba haƙƙinka ba ne. Duk abin da aka ce an gani, akwai ta inda wannan source ɗin kaɗai ta nan ne za a ji. Shine a jira lokacin da sarkin musulmi zai sanar. Duk labarin da wani zai faɗa ta social media baya tabbatar da an ga wata, kuma baya tabbatar da azumi akan wanda ya bayar ɗin ma, ballantana wanda ya ji labarin. Haka ina ruwanka da zaka yaɗa? Sannan abu na gaba daga cikin ƙa'idojin da za ka yi amfani da su don social media shine kar ka bari social media ya shagaltar da kai daga abubuwa na wajibai. In ka san da cewa social media zai hana ka a kira sallah baka fita ba, Ana wurin aikin hajji kana social media, ana wurin Arfa kai kuma kana chat, baka tashi kayi abin da ya kawo ka ba. Ana azumi, za a yi amfani da azumi a ji tsoron Allah a yi waye, kai kuma alƙaunar zur, al'amalu bihi, duk kana ta social media, duk kana ta rusa addinin ka da social media. In ka san ba za ka cika wannan ka'idojin ba, kar ka shiga social media, haramun ne gare ka. Ka'ida ta gaba ta social media shine ka kiyaye asirin mutane. Duk wanda ta hanyarsa sirrin wani ya fita, wallahi a ranar kiyama sai ka sha mamakin yadda Allah zai wulaƙanta mutanen da suka yada abin da ya taɓa mutuncin waɗansu. Duk abin da ka san zai taɓa mutuncin wani, idan ma zai fita, ka bari ya fita ta hannun wani ba ta hanyar ka ba. Idan kuma ya riga ya fito daga wurinka ya mutu, kar ya zama ya ƙara gaba ta hanyar ka. Ko tambaya ka yi ka ce wannan gaskiya ne, wannan ba naka ba ne, saboda wani in ka tura masa ba gaskiyan ne ko ƙaryar zai ce ba, shi ma zai yaɗa ne kuma shi zai yadda. Ko da labari gaskiya ne, kar a ji ta wurinka in dai na sharri ne. Duk abin da ba alheri ba, kar a ji ta bakinka. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci akan social media. In ka san ba za ka kiyaye wannan ba, social media haramun ne a gare ka. In aka baza maka mutuncin mutane a ranar kiyama, ka gane yadda mutane za su hana ka samun aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, mutum zai zo ranar kiyama da sallah da azumi da sauransu duk a cike, amma abin da zai raba wa mutane na mutunci da dukiya da lafiyarsu sai ya zama ya hana shi shiga aljanna. An ɗebo laifinsu an ɗora masa, shi kuma ya tafi wuta. Wani hadisi ne ingantacce na Abu Hurairah a cikin Sahihu Muslim. Kar ka yarda da wannan. Kar ka yarda a duniyan nan ka mutu ka taɓa taɓa mutuncin wani, ko mutum ɗaya ne, ko an yi amfani da kai an yaɗa mutuncin wani na magana ko na hoto ko na bidiyo ko na wani abu, in dai ta hanyar ka ne, in dai sharri ne ko gaskiya ne ba, in dai sharri ne, kar a yaɗa. Yana zuwa wurin ka ya zama maganar ta mutu. In ka ga wani kuma ka ce masa kai ma ka tsaya. In kuma ba za su bari ba, ba ruwanka, kai ka je wajen Allah, kar Allah ya kama ka, saboda an ji ranar kiyama ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Don haka su ci gaba da yin su, kai kar ka shiga ciki. In dai ba za ka tare ba, to kai kar a aika da mummunan saƙo, shedan kar ya rasa ɗan aike sai kai. Ƙa'ida ta gaba ita ce ka runtse idonka. Imanin zuciyarka ya yi ƙarfin da zai riƙa mamaye, ya rinka rufe maka idonka. Duk abin da za ka gani in ba halal ba, ka kau da idonka ka wuce shi. Ballantana kai da kanka ka yi searching ka buɗo shi. Kar ka ga sharri da idonka. Ghaddul basar. Idan ba za ka iya ba, kar ka shiga social media kwata-kwata. In kai ka san kana da rauni, idonka in ya gani ba zai bari ba, to kar ka shiga.